La ilaha illallah
Muhammad ya
Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad ya Rasulullah.
Ga annabi. وما محمد ما كان محمد ولا محمد محمد رسول الله.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون.
To, Allah ina ba da labari ne akan munafukai. Allah ya ce wa iza qila lahum, idan aka ce da su Abdullahi ibn Ubayy ibn Salul ra'asul munafiqina, da duk wani munafiki kuma na duniya. Ka san Qur'ani in yi magana da mutum ɗaya to kowa mai wannan al'adar ta shafe shi. Idan aka ce da su ta'alau ku zo, ka san shi Annabi Muhammad bakinsa ba irin bakin kowa ba ne, darajarsa ba irin darajar kowa ba ce, ɗaukakarsa ba irin ɗaukakar kowa ba ce, amincinsa ba irin amincin kowa ba ne, ni'imarsa ba irin ta kowa ba ce, ramar da Allah ba shi ba irin ta kowa ba ce. Yasa idan suka saba Allah, Allah subhanahu wata'ala sai ja hankalin bayansa akan su kiyaye kadarin shi Annabi alaihi salatu wassalam. Kaga ana abin da Allah ya ce, idan aka ce da su ta'alau ku zo, yastaghfir lakum rasulullahi, ku zo wajen Annabi Muhammad, ku kuka yi saɓon amma ba za ku rinka tunkara Allah ya gafarta muku ba. Ga tsatsarka mai tsatsarkan baki wanda bai taɓa saɓon Allah ba. Allah ce ku zo wajensa ya nema ku gafara a gona. Ka san da suke yi lawan ru'usau sai su haka. Shi ne lawan ru'usau su gyaɗa kansu, wai su in dai sai annabi ya nema musu gafara sai dai a ƙona su. Haka ai bala'i ne. Walau annahum in zallamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfir rasula lawajadna tawwaban. Haka ma Qur'ani ya ce. Wannan ayoyin suna nuna wajibi ne musulmi ya tsaya ya yi tawassali da Annabi Muhammad. Yin da kan tsarkin aiki in baka sa manzon Allah a gaba ba, aikin ka ba inda za shi. Ga Qur'ani ya gaya ma, to duk iri irin su ne. Walau annahum izallamu anfusahum, Allah ya ce lokacin da suka zalunci kansu, ja'uka da sun zo gunka ya Rasulullah, fastaghfirullah, su tsaya su nemi gafara a wajen Allah, wastaghfirhu rasula, kuma annabi sa baki ya ce ya rabi sun nemi gafara a gunka, ni ma na sa baki. Allah ya musu afuwa. Mai Allah ya ce lawajidullah tawwaban, da sun samu Allah ya karɓi tubansu kuma ya musu gafara. Su ma nan irin wannan ne, kun je kun yi barna kun yi ta'adi, Allah ya ce to su zo ka nema musu gafara a gona. Sai su karkatar da kansu, war aita sai ka gansu ya sudduna suna toshe ma hanyar da waɗanda za su je gun annabi suke yi. Sai kun je gun sa ba ya ce Allah ɗaya ba ne. Abin Allah ake neman istigasa shine taimako, kakka nemi taimako gun kowa. Kaga ba ban ji addini ba. Allah Qur'ani sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamukum. Ba Allah ne faɗa ba? Ya ku masu imani, in kun taimaki Allah, da me zaka taimaki Allah? Ba akwai shi. Amma dan ya nuna ma akwai taimakekeniya tsakaninku, sai ce ku zo ku taimake ni. Allah ba me za ka yi masa? Amma dan ya nuna ma ni zan iya taimakon ka, kai ma za ka iya taimako na. Sai ce in tansurullah, in kun taimaki Allah, to ya za ka taimaki Allah? In an ce kai me za ka yi wa Allah ka taimake shi, me za ka ce?
Babu.
Kaga Allah yana mana ishara ne a tsakaninmu mu zauna mu taimaki kanmu da kanmu. Ni ka taimake ni, kai in taimake ka, wancan ba shi ne taimakon ba ne. Shi Allah za ka yi wani abu da zai ƙaru ne? Shi Allah ba a ƙara shi, ba a rage shi. To ka ji dalili. Wannan Allah ya ce sai ka ga suna toshewa gaba da hanyar Allah. Wa hum mustakbirun. In an ce ga ba annabin can, wa hum su mustakbirun, sai su rinka girman kai suna ɗagawa. Wanda ba ya ce sa'an ɗana ne ba. To shi kuma tsarin addinin musulunci ba haka yake ba. Idan kakan kakansa ne kai, yau Allah ya aiko shi, in baka bi shi ba sai ku bata da Allah. Ya Allah haka yake ai. Yana raba komai ga bawansa wanda ya ga dama. Sai ka haifi ɗa ka ƙi yin kuɗi, shi ya kuɗin. To ba a yi. To ka gani sai ka ce Allah ya haka, tintini nake nima ka turo wa. Ka turo wa ɗana. Ka gan ka wannan baka bauci Allah ba. Haka tsarin Allah yake. Yasa Allah subhanahu wataala ya ce idan waɗannan kafirai kuma wasu matsayinsu na musulmai, amma Allah ina kiransu kafirai. Isa ‘yan uwa, shi annabi wata irin fitila ne da Allah ya bayar. Mai rabo ne take haskaka ma, wanda bai da rabo ba a samun hasken fitilar manzon Allah. Amma kana da rabo yana haska sai ganka a cikin hasken. In baka samu ba, in aka haska aka haska sai kuma shiga duhu. Kaga an samu matsala. Shine Allah subhanahu wataala yake jan kunnen duk wanda baya ganin kimar annabi, ko baya ganin martaba annabi, ko baya jin nauyin annabi, ko baya matsa kansa da salatin annabi. Dan annabi ya ce albakilu man zikirtu indahu falan yusalli alayya. Wanda fi kowa ruwa a duniya, wanda aka ambace ni yaki zafura yi min salati, ya fi kowa ruwa a duniya. Kaji abin da manzo Allah ya ce. Kai ko kaji an faɗa annabi ka ƙi salati, kuma salatin manzo Allah idan ya ratsa ka kullum da za ka yi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim, kullum ka guda 100. Ka ce wannan salati Allah ka ban ladan na ɗora shi akan ruhin annabi Muhammad. Ka ga da za ku yi da Allah. Idan ka zo mutuwa za ka cika da imani. Shi ne ɗaya. Idan aka zo wankanka da mala'iku za a wanke ka, ce ne biyu. In aka zo ma likafani da mala'iku za a haɗa likafani, ce ne uku. In aka zo sa ka a kabari da mala'iku za a sa ka a kabari, ce ne huɗu. In aka rufe ka, ai akwai mala'ika Roman, shi ke fara zuwa sai shigo kabarin naka. Ka san abin da yake yi? Ina zuwa kana ganin za a kwanta ka wuta, sai kwankwasa ko. Yana kwankwasawa sai ka ji kamar wato wata irin ƙara ta tsatsaga go. Sai ya kwaye nan kabarin, ya kwaye nan, sai ya sa hannu tura yin, sai ga gun ya koma kamar faɗin nan wajen. Sai ce kai kar ka firgita. Abin da Allah ya turo ni kawai ka rubuta abin da ka san ka aikata mai kyau. Sai ka ce ai wannan tawada ce yan bakin ka dangwalo ka ga ɗacin mutuwa ya mai da shi baki guri, har ya fi tawada baki. Da taka sai ga baki. Ban da takarda ce wannan likafanin abin da yasa Allah ya ce a sama bani kenan. Ai takarda ina kwaye ka sai kai tinki ka bani tsira ya haka ba baka tafi haka zaka tashi gaban Allah. Ba dole kai tanadi ba? Dole mutum ya tanadi yi kansa tanadi.
Sai ce wannan takarda ce, ai ta za ka rubuta da ita kuma za ka tashi a wuyanka ran alƙiyama. Sai ka ce ba alƙalami, ce wannan ɗan yatsan naka da ka dangwalo yan bakinka da shi za ka rinƙa zana. Wanda ilimi sai shafa kanka sai ka je ka zama malam. Allah ko baka san alifin ba a duniya ine ma ka sai ka je ka zama malami. Ce rubuta. To ka ji shi abin da yake zuwa. In ka gama rubuta duk ayyukan ka na alheri, kai hatta majina ka gani a hanya ka rufe ta sai ka rubuta ladan ta a ranar. In ka manta cewa ka manta majinan nan da aka tobar. Allah haka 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 tsarin Allah yake. In kwalba ce ka gani akan hanya ka ɗauke, sai an baka ladan. In dutse ka gani ka ɗauke, sai an baka ladan. Bare ka ga ba haya, kar ka zagi mai yi.
Na'am.
Ɗebo ƙasa ka rufe. Ka ga yadda za ku yi da Allah wannan abin da ka kau da shi ga barin idon mutane su gani. Ba ƙaramin rahama za ka samu ba. Ka san abin da zai kai ka aljanna ƙaramin abu ne baka san shi ba ne. To kaga duk wannan shi zai yi. Sai ka gama sai ce to bayan taka da duk abin da ka san ka aikata mara kyau yi. To idan wancan salatin da na gaya ma wanda ka ba da shi a ruhin manzon Allah.
Mm.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim iyana. A ce kullum kai ɗari ka ce Allah ladan ka kaman. Ka ga dai kai ɗari ladan dubu za a baka salati dubu Allah zai ma. Ka ce Allah a bar shi a bai annabi.
Sallallahu.
To idan wannan ruwan ɗin ya zo zai tambaye ka yana zuwa sai ga bakinka ya cika da wannan salatin na manzo Allah.
Na'am.
Sai ka sa tambayar ka ta baki. Sai je cibiyar ka sai je cibiyar ka ta buɗe tana salatin manzon Allah.
Mm.
Sai ya rabu da zai je ibahamanka na ƙafa guda biyu sai ga sun buɗe suna salatin annabi. Sai koma jinjumatu ɗinka ƙeya kanan sai ga ta tsage tana salatin annabi. Sai je mazaunanka, an gane mazaunai duwawu.
Na'am.
Dan ku fito min da karatun biyu. To sai tsage irin salatin annabi Muhammad. Sai je gun maƙyan maka. Ka san maƙyan gama? Duk duniya. Sai ta buɗe tana salatin annabi. Sai kasa zai ce kai ya tambayi gun salatin annabi ya aiki. Wallahi mala'ika ruman ba zai iya tambayar taka ba. Sai ya ɗau wannan mayafin naka wanda ya kwaɓe ma sai ce kawai sa kayanka.
Na'am.
Sai ka yafa mayafinka. Sai ce kwanta, sai kwanta, sai koma buɗa. Yana koma sai ga munkarin da wani kiran da guduma. Nuno duka. Sai su tarar da kai kana da annabi Muhammad. Shi sa kullum ake cewa ka riƙe annabi.
Na'am.
Shi ne garkuwa, shi ne junnatun lakum, shi ne garkuwar ku fi duniya wal akhirah.
Hey.
A duniya idan zama garkuwar ka, a lahira zama garkuwar ka.
Mm.
An gane?
Na'am.
Munkarin da wani kirin suna zuwa sai munkarin ka san shi ne jagora. Sai ce da wani kirin tsaya nan, ko ga guduma a hannunsa. In yi zo daidai bakin da sai ji bakin na cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim bakin ka. Sai mala'ika munkarin sai ce wani kirin tsaga cibiyarsa ai muna tambaya ta nan.
Na'am.
Ka san gun shi da suke tambaya. Yana tsaga sai ji salatin yana fitowa ta nan. Sai ce je ka ibahamansa ban je ƙeyarsa. Ibahamai suna salatin ƙeya ta ne mazaunai suna yi. Tambaya za ta yiwu? Kaga tambaya ba za ta yiwu ba. Sai aka ce kai Roman yaka ya kuka da shi ne? Sai ce a ni ma ku nake jira in ji ya za ku ma tambaya ni ma sa ɗaɗotawa. To Allah ka gani? Allah ba za ka riƙe annabi ban kana da hankali.
Dole.
Duk waɗannan abubuwan sai an je gaban Allah za su yi ma aiki, shi kuma manzon Allah tun daga kabari zai ma aiki. Kuma a hadisin da Buhari ya rawaito da Muslim, kullum shi yasa nake so wallahi masu karanta Buhari da Muslim su rinka fito mana da irin wannan wajen.
Na'am.
To ai mu su muke so su fito mana ba su rinka rakito mana abin rigima ba. Ka karatu Buhari ya rawaito, Muslim ya rawaito, ba sai ka ɗauko mana gun ba.
Mm.
Annabi Muhammad ya ce hadisin Umama ya ce Umama ice eh in na tafi gun Allah da ina nan duk ɗaya ne. Yace idan na wafati duniya tana gabana a cikin kabarina.
Kaji ba duniya ice da kewayenta kaf ina cikin kabari na, kowa kallon sa nake, kuma duk wanda ya mun salati sai Allah ya nuna shi ya ce ga wani dan wane ya ma salati guda kaza kullum ne. Ba irin nan muke so su gaya mana ba. Ai shi sai ku rinka gaya mana mu sai mu rinka zan ma Buhari. Amma kuna ɗauko rigingimu kuna cuso mu sai mu ga to ai ba annabi ba ne, ba zai kuskure ba, annabi ne. Sai mun muka ji ka faɗa mana wata magana ta ce ya ba da mu rinka ganin ma sai ma mu samu matsala. To ga abin da za a gaya mana ya rawaito abu mai matsayi, ai shi za ka gaya mana, ba abin da zai rinka rarraba kan hankalin mutane ba. An gane ai. Haka fa annabi ya ce duniya wallahi al'azim tana cikin kabari na, duk motsin ta kaf ina gani. Buhari Muslim sun rawaito. Na gani a cikin Durratun Nasihina. An gane, na gani a cikin Saqafatul Rasulullahi. Ka je ka duba, in ba gani ba gobe na zo nan ka ce an wa annabi ƙarya. In an gani kuma sai ƙara gano girman annabi, to annabin nan a sallama maka wai. Haka ake yi. Amma abin da muke so in ka faɗa ka ce mana waje kaza ma aka faɗa, to mun fi jin daɗi. Da kawai ka ce an ce kaza kuma kaza ɗin nan ta yi mana rigima, me amfanin ta? An gane ai. To kaji. Ƙarshe sai su tattara sai su bari. Tambayar za ta yi? Ba za ta yi ba. Sai ce maka nan na mata arus alladhi la yuqizuhu illa ahabbun nas ilayhi. Sai mun kare ce to kai ka sha kwanta kai bacci irin na ango da amarya a mayafi ɗaya, yaya ba daɗi. Irin sa za ka yi wanda shi ba a zuwa a tashe shi dan laifi yake yi, sai dai zan soyayya mutane su kai kira angon nan da Allah ce zai fito mu gaisa, da ya fito sai ya baka sha'awa ku gaisa da shi, kuma ya koma cikin murna. To irin wannan mala'ikun za su gaya ma ka je kai baccin ka irin na ango da amarya. Salatin annabi ma aiki ba. To kullum abin da muke kira da bayan Allah, idan wani abu na gwalagwalan maganar annabi ta ka sake shi, ka sake shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Ko al'umma manzo Allah sai faranta mana rai. Yanzu wa'annan fa mutane ne da suka zamani da annabi, amma Allah ya zarge su, ya tabbatar da zargin nasu, ya tsine musu albarka ga su ga annabi. To ai kaga bala'in ƙarami ne a ce Allah Ubangijinka ya kalle ka ce Allah ya tsine ma albarka. Saboda me? Saboda ka taba mun manzon Allah, baka san Allah ba zai ƙyale ka ba. Ka ji dalili. Yasa Allah subhanahu wataala ya sifata su, an gane ai, ya ce za ga suna toshewa gaban hanyar Allah kuma suna girman kai. Kai ka taɓa ganin in ban da lalacewa wani annabi girman kai zai yi? Duk waɗannan kafiran da Allah ya kalla suna mana annabi, ai girman kan ne yasa. Abu Jahal, Utbah da Rabi'a, Umayyah dan Khalaf, sai suka ce wai me zai hana wa mu annabin nan tarko mu kama shi? In mu faɗa tarkon sai mu tura ƙasa mu dandaɗe shi a rasa inda ya abin da kwakwalwarsu ta ba su kenan. Hanyar gidan Abdullahi bin Arqam sai suka je nan, da yake ba su da hankali. Suka yi rami, suka yi rami, zidu zidu, suka samo tsinkaye, suka jera, suka ɗauka barma, suka shimfiɗa duk da magarba. Suka ce in yi zo mu kora shi sai mu faɗar da shi nan, sai mu tura ƙasa, ba a sani ba, sai ga annabi ko shi kadai ya biyo hanyar. Yana tafiya, to ya zo kan hanya ya ga tabarma, ka ga ba zai taka tabarma ba. Sai ya kauce, sai utubati koma can. Annabi da nan, Abuja ne da nan. A'a, ya tsaya, sai Umar ya ce ai kawai ka taka ka ce a kwai shimfiɗa don ku zauna a taka, a taka mun baka dama. Shimfiɗa ta ku ta taka a banza ce kawai ka zo ka shige ka. Dan gidan Abdullahi sai annabi biyu tsakiyar tabarmas. Da izo inda suka yi ramin annabi tsakiya hau kan tabarma tsakiyar ramin. Sai a bata ne ta baka an ce nan ɗinka ba da laushi. Me danna shi ke? Ka san ƙiyayya ta kai ƙiyayya. Shi sa duk Allah ita ta rasa wuta. Saboda wannan abu amma wallahi in ka haka da gidansa annabi sai ka hango gidansa a baya. Da Allah ya kaga da ya imani da an ce a baya sai ce radiyallahu, amma yanzu a ce la'anahu Allah.
Allah ka tsine masa.
Amin.
Ka gani ya zauna da rahama ba ta ma amfani ba. Ƙarshen mamala annabi ya shige, suna buɗe tabarmar sai suka kamfa dutse tun daga ƙasan ya taho ya tari dunduniyar kafar manzon Allah. Sai ga hoton kafar annabi gaɗar gaɗar, wannan tabarmar ba ta hana annabi in lotsa ta ga sawunsa akai ba. Suka ɗebe suka ce kun gani sai muku sihiri ne da shi, kalli ba mun tona ba dan ya faɗa dutse ya tare shi. Suka tafi, dare ya ɗan yi kaɗan sai Abajal kasan Allah ce wa makaru wa makarullah wallahu khairul makirin.
Gaskiya ne.
Ka gani?
Gaskiya ne.
Allah da kansa ya ce ni ma makiri ne. Allah ma makiri ba makiri ba ne? A shi ma da ai.
Gaskiya ne.
Kuma ɓoyewa za a yi kara to shi ma yana makirci. Eh, aka yi ce wa makaru kuna makirci, wa makarullah Allah ce ni ma ina makirci. Wallahu khairul makirin. Allah ce ni na fi ku iya makirci ma. Kaga sun gama makircin tas, ya ɗau doki a baja ya manta shi tunaninsa dutsen yana nan a ramin ya koma inda yake. Dama darajar dutsen ya samu daraja ne da manzon Allah. Ya to a guje kafar dokinsa kawai ta gaban sai ta ƙetare ta bayan ta faɗa. A baja sai sallah dokin ya haye. Doki koma buɗe sai yana cin ciyawa sai ga Utbah da Rabi'a. Sai ga dokin Abaja ce a ya ni ga dokin abun nan amma ban gan shi ba. Sai sai ana cewa Utubatu Walidu. Sai dawo sai ga ramin nan da suka yi dutsen ya ɗauke ile ka ce me aka yi ce wallahi mu ne in ji Abaja wai su ne. Eh, ka ga inda faɗa rabbika ta same shi kamun Ubangijinka mai tsanani ne ya Rasulallah. In yi danka ba yanzu zai ƙwace ga shi a rami yayi sai fito da shi a nan. Sai ce wa aka yi ce faɗa muka yi. Su garin ya ce ramin nan da aka yi ne na yi tsata kawai sai na ji na faɗa ciki. Sai ce babu ɗauko igiya, aka ɗauko igiya bincike da aka jira a baza don ya kamo a fito da shi sai rinka ƙasa. Igiya ta ƙi kaiwa shi kuma yana sai ce ku tsaya. Ya aka ce ƙasa nake. Suka ce ya ne ƙasa kake ice in kun zuro igiyar sai bi ƙasa tana ƙasa da ni. Ya kamu ko bai kamu ba? Ya ce a canza dabara ɗauko itace. Aka ɗauko ice aka ɗaura ice a kai. Aka zira kuma ƙasa. Suka ce to kai ya za a ice me ya mafita ice mutumin? Allah mafita manzon Allah. To inda annabi Muhammadu yake mafita a nan duniya wallahi al'azim haka yake mafita a ranar alkiyama.
Gaskiya ne.
Shi sa idan annabi ka bari Islama a nan duniya to komai ya lalace maka. Duniya ta lalace maka, lahira ma ta lalace maka.
Gaskiya ne.
To an yi asara ko bai asara ba?
An yi asara.
To ka ji dalili. To ya za a ce ku kira mun shi kawai. Aka je aka kira manzo Allah, ka san shi kuma annabi ba a taɓa mai sharri shar ba. In kai mai sharri alkhairi zai saka ma da aka Rasulullahi Amr bin Hisham ne ke kiranka. Yana ina hanya gidan Abdullahi bin Arqam. Ku je ina zuwa. Abubakar ya ce Rasulullah karɓi da mutane ce Abubakar ba na son su tafi wuta su da yawa. Duk wanda bai bi ni ba a cikin su dan wuta ne Abubakar. Ni kuma ina ga su garin mu ɗaya, maƙota ne, wasu ma ƴan uwan juna ne. Na zama rama kansu, ba na so su mai da ni azaba a tare da su. In ba su bi ni ba Allah ba zai kalli wannan maƙota duk wuta Allah zai saka su. Ba ai ina ruwan Allah? Ko mahaifinka ne in bai bi ka ba kana annabi sai Allah ya kona ka. Ya ba ruwan Allah ai ina ruwansa? La sa'alu amma fa'alu wa hum yusaluna, haka Qur'ani ce. Ba a tambaya Allah abin da ya aikata amma shi zai tambayi kowa. An gane ƙarshen mu'amala annabi ya ɗebo mutane aka zo, ina zuwa kawai sai ga rijiyar nan a tsakiyar hanya. Sai gano to ashe tarko suka yi dan su kama ne Allah ya kama su. Ai shi annabi yana da wallahu ya asbuka minan nas. Ka Allah ya ce masa wallahi ya ce ka tafi kai kadai muna tare da kai ba abin da zai same ka. Sharrin mutum ko na aljan dare ko rana Allah ya ce mun tsaya ma shige ka tafi. Da ba makamai ake ɗauka abu annabi ana sai Allah ya ce a'a su ƙyale ka ka tafi kai kadai duk ƙwararren da ike maka Duk bala'in nan nasu shi kaɗai ke tafiya. An gane? Kaga in ka duba za ka cewa annabi ne rabonsa, amma sai suke sakaci, rabon ya sille musu. Allah ka tsare mu. Annabi ya zo ya ce ya aka yi? Ce a Amr bin Hisham ne yana cikin nan. Ya ce waye? Ya ce mu ne. Kai da waye? Ce a mu kaɗai ne. Shi kaɗai ne, shi kaɗai ne. Ka san ɗan girman kai ne, kuma girman kai ne ta rasa shi, dole sai ya san girman kai. Ya aka yi? Ce a so muke a fito da mu. A fito da ku, waye saka ku? Ya mu muka faɗa da kanmu. Sai annabi ce to me asalin ramu? Ya rami akan hanya? Kawai dai a fito da mu kawai. Annabi ce to ka yarda da Allah ɗaya ne, ni annabin Allah ne. Annabi ce na fahimci komai akan ramu. Amma za ce to in ji na tsandauri, ka san tsandauri? Wai in fito da shi ya hawo dandamalin ƙasa. Annabi ce to ka yarda da Allah ɗaya ne, ni ma'aikinsa ne. Sai ce to ka fito da ni, in ka fito da ni to dama ba za maƙaryaci ne, in ka fito da ni za mu tattauna. To tattauna me za yi? To dan annabi dai annabi ne. Shi irin wannan abubuwan kawai ko ka yarda ko kar ka yarda zai taimake ka. Sai suka ɗauko igiya aka bai manzo Allah, aka ce ai ga igiya. Sai ce a'a, me za yi da igiya? Sai ce ai ba sai da igiya ba, ga kafirai manya sun kewaye. Ka san abin da annabi ya kawai haka ya ce Amr bin Hisham, ya ce na miƙo hannunka. La ilaha illallah. Wallahi da annabi ya ka sai ji shi Amr bin Hisham, sai ji tun daga ƙasan an turo shi su an yi sama da shi, sai ga shi kawai ya ji da gumi jagat ina neman mutuwa.
Kanya.
Idan sai zuru zuru. To ai wannan kawun da Allah ya masa, in ba dan annabin zuciyarsa daban Allah ya kera ta ba, wallahi barin sa za a yi.
Gaskiya ne.
Kuma shi kenan ƙarshen mutuwar sa aka fito da shi rigar sanan sai da irin kamatsin gumi a jikinta.
Wallahi haka ne.
Yanzu kai yaya? Yace Amr bin Hisham, ku ne rabona cikin mutane, ni ne rabon ku cikin annabi. In kuka bani za ku je gaban Allah ba ku da annabi. Yace ai mutun da kai mana wannan za mu tattauna. Annabi yana ta ya ce sai tsafin tsafi bai mana. To ji ba abin da yake. Ba dole Allah da kai zai sha.
Na.
Yasa kullum mu al'umman manzo Allah muke ta jin daɗi, zuciyarmu take murna. Kuma dama annabi ya ba da shaidan, ya ce da su Abubakar Siddiq ana zaune, ce Abubakar ce na'am, akwai wasu masoya na bayan da suke so na ko kuma ba so na haka ba.
Sallallahu. Eh.
Kai Abubakar Siddiq ya ce ya Rasulullahi, ya ce haka ne Abubakar. Ya ce nan gaba Abubakar tsaya ka ji siffarsu, kun fi su kyau.
Mun gode.
Yaya Laraba ka haɗa kanka da su, ko duk ga mu malam sai gumi muke. Muna na so eh dan dai Allah ya gwaninta ya ce da mai kyau da wannan mu a cikin mu muke ganin bai da kyau. Allah ya ce haka na tsaro ku ne, amma in kuka je aljanna duk za ku zama kyawawa. Aljanna ba mummuna, ba gurgu, ba kuturu, ba makaho, ko mai tabo ba ku. Kuma inda kake da kuɗi haka nake da kuɗi, yanda kake dogo haka nake dogo, yanda kake da kayan alatu komai kana da shi, ni ma ina da shi. Haka tsarin aljanna yake.
Gaskiya ne.
Shi yasa wani baya wani aiki a aljanna, ba kamar duniya ba ne nan. A nan kuma duniya Allah ya ce za mu yi tafaduli, wane ya fi wane, wane ya shi yasa an kace wane bai fi ka ba, kamar ka kare ta Allah ne. Ai da ka fito daga gida ma hau titi, wannan ya fi ka da ka gan shi a ranka ka san wancan ya fi ka. Ba dai faɗa ba ne ka ji mutum ya ce wane bai mun kaza ba. An gane?
Na.
Shi sa to duk masu irin waɗannan maganganu abin da ya sa muke dan tunatar da kanmu wa al'umma annabi, annabi ya shaida mu. Abubakar ce ya Rasulullahi, ka ce mun fi su kyau, ce kun fi su kyau. Kuma ɗaya daga cikinsu ka ji shaida da annabi mana, zai ba da matarsa ce ne ɗaya, ya ba da babansa, ya ba da ‘ya'yansa, ya ba da dukiyarsa, ya ba da gidansa, ya ba da kansa, ya ce shi ya ganni kawai. To a nan waye ba zai bayar ba?
Wow.
Ko akwai?
To kaji. To ice su kuwa ga su a zauna, wasu suna gaban annabi ma ba sa san sa, an san su. Zuba ga irin su ba? Ai a gaban annabin suke wayannan. Kuma Allah ya ce baka a kore su a bar su. Allah ce shi zai damƙe su. Yanzu duk baya kama su ba? To kullum kana abin kirki ƙara. In kana na shari rage. A baya an yi wanne dubunka yau ba shi. In alhairi kake takama da shi ba kai annaba ba, bai kai manzanni ba, ba kai sabon manzan Allah ba. Su tun a nan duniya ta musu kyau. Kai kuwa nema kake. Su Abubakar Siddiqu yana gaban annabi kawai sai ga Jibril ya shigo. Ya ce ya Rasulullah waye wannan? Sai ce ah Jibrilu wannan ai Abubakar ne. Ya ce Allah ya ce ya ba shi aljanna amma ya ji ta a bakinka. Bai dace ba? Ya ce Abubakar ga Jibril ya zo da hotonka daga gun Allah, Allah ya ce ya baka aljanna in gaya ma. Ya faɗi sujada ga Allah yana kuka. Gashi a duniya ɗan aljanna. Akwai abin da ya fi wannan daɗi? Ba mala. Shi sa kullum ake cewa ka yi ɗan ƙoƙari ko yaya kai ma ba za ka kawo wa'incan ba, amma yi iya ƙoƙarin da za ka iya yi. Ka rage baccin dare kai ta gana da Allah, ka samu gafara Allah, ka samu afuwa Allah, ka samu rahama Allah. Kana can baka sani ba kai ma an rubuta ma aljanna. Haka Umar, haka Uthman, haka Aliyu, haka Abdurrahman, haka Sa'adu, haka Sa'id. Duk dai kun san su al-ghushl bil janna su goma nan. Allah ya turo da kowanne da hotonsa ba da irin aljannar da aka bashi. Suka zo suka tara walima katuwa ta kawai murna Allah ya ba su aljanna. Aka zo ana walima sai ga Jibril ya zo. Ka san shi Jibril baya ci baya sha baya sha'awa. Abincinsa la ilaha illallah, abin shansa subhanallahi. Ya halarci walima, annabi yana gida, Jibril ce ya Rasul Allah ce a karanta gaisuwa a gare ka. Allah ce nema in halarci walimas. Ana zama sai Abubakar ce wa'annan an ce ai manzon Allah salati suke wani gani gani. To shi Abubakar da izo farkon walima ice mu ci walima da salatin Annabi Muhammad. Kowa ya mai salati adadin da zai iya. To haka ake riba. In an zo ko me za a fara faɗar Annabi, in an gama a rufe da faɗar Annabi. A wannan mazauni kyau. Hadisin da Buhari ya rawaito, idan kuka taru ku huɗu ko me kuka yi in ba ku yi manzon Allah salati ba za ku tashi kuna warin mushen jaki. Mushen jaki ba? To ka bar wannan annabin Allah yana maka shari ne dan kar ka manta da shi. In ka manta da shi to kanka kaiwa.
Gaskiya ne.
Ka ji ba? Aka zo aka yi salati. Na annaba an yi salati, Abubakar Siddiq ce to ya Rasulullah me ake so mu yi? Abubakar ai kun yi Umar ce ya Rasulullah a samu wani abu da za mu yi. Ai kun yi Uthman ce ya Rasulullah me ake so mu yi? Ai kun yi Ali ce ya Rasulullah a gaya mana wani abu ko yaya mu yi? Yace ai kun yi. Wa'annan su hudun suka ware gu ɗaya suka ce me ya kamata mu manzon Allah? Sai Abubakar ce duk abin da za a yi abu ku za mu masa. Mu matsa mata da salati, mu ɗauki ƙaunarsa mu cusa ta a zuciyarmu, sannan kar mu sake ko da ƙwayar zarra wata rana ta zo ta ba ma gaban manzon Allah kan mu. To wayancan su ba sa so ma a zogon annabi, to yaya? Kaga ba da suke da wayannan ba. Yasa ƴan uwa Allah ibada labari ga irin ƙaunar da shi annabi Muhammad yan shaidan mu ce mu masoya annabi ne. Ba sai mu gode wa Allah ba? To ka ji dalili. To shine Allah subhanahu wataala
سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين.
Sawa'un alaihim. Allah ya ce tun da sun ƙi gun annabin, an ce ku zo gun annabi Muhammad ya nema muku gafara, Allah zai karɓe ku. Lawar usau sai suka yi haka da kansu, wai ba za su zo gun annabi in dai ba Allah ne shi kadai ba. Su abin da suke kamar da mutane yanzu, ka san yanzu akwai wasu mutane suna nan sun fito, wai in kai annabi abu sai su rinka ganin ma kamar shirka kai. To shirka ai ba a san shirka ba.
Haka ake shirka? In shirka ce to Allah shi ya haɗa kansa da annabi, wa haɗa kansa da manzo Allah? Ba Allah ba ne? Ya haɗa kansa da annabi, an gane? Kuma idan ba shi haɗa kansa da shi ba, ba Ƙur'ani ya gaya mana ba? Ko ba Ƙur'ani ya mana bayani ɗaya bayan ɗaya akan annabi? Ba wata sura a Ƙur'ani wacce ba ta magana akan manzon Allah, duk Ƙur'ani ba ita. Wannan bai ishe mu aya ba? To wanda yake faɗar annabin a Ƙur'ani waye? Allah ne. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. An gama ko ba gama ba? To wanda Allah iman wannan ta goma shi ne zaka iya masa. Ai sai dai ka sallama masa. Kul ka ce ya annabi Muhammad bi fadlillahi, da falalar Allah. Aka ce wa falalar Allah? Sai dai alita manzon Allah ne. Akwai falalar Allah saboda annabi? Kana da hujja? Ya ce akwai. Duk abin da kai wa Allah ba zai ma abu, amma kai annabi salati Allah zai ma saboda falalar salatin annabi. An gane? Aka ce wa bi rahmati, da rahama Allah. Waye rahama Allah? Sai dai ya ce manzon Allah ne. Kana da hujja? Ce Qur'ani ma ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Gaskiya ne wannan.
Ba hujja ya kawo ba?
Gaskiya ne.
To dan Allah tsaya ka ji. In an ce rahama Allah, annabi ne rahama Allah, wani ina dan ganin ba haka ba ne. To gashi Allah ne faɗa a Qur'ani. Yace illa rahmatan lil alamina. To duk mutanen duniya sunansa alamina ke ne ɗaya. Duk mala'ikun duniya kaf ban ɗauke ma kowanne ba, sunansa alamina. Aljanun duniya gaba ɗaya sunansa alamina. Dabbobin gida da na daji sunansa alamina. Tsuntsayen gida da na daji sunansa alamina. Duwatsu na gida da na daji sunansa alamina. Bishiyoyi na gida da na daji sunansa alamina. Ƙwarika na gida da na daji sunansa alamina. Ɗauki wannan ƙasar da muke kanta zuwa ƙasa ta bakwai wa mata tantara duk tarkata mu sunansa alamina. To tsaya a nan, tafi sama ta ɗaya, me a cikinta? Akwai mala'iku, akwai alkawthara, akwai jundullahi ba sa sauka sai a wannan watan na Ramadan. Haka ne ko? Akwai baitul izzi inda ake saukar da Qur'ani wajen. Duk a wannan sama ta ɗaya a nan suke. To da mala'ikun da baitul izzin da ita alkausarar da ƙoramar ta Furatu da Nilu duk da suke a sama, duk sunansa alamina. Sama ta biyu da mala'ikun ciki sunanta alamina. Sama ta uku da tarkacen mala'ikun sunansa alamina. Sama ta huɗu da mala'ikun ciki sunanta alamina. Sama ta biyar da mala'ikun sunansa alamina. Sama ta shida da mala'ikun kaf sunansa alamina. Sama ta bakwai da mala'ikun ciki sunanta alamina. Ɗauki Baitul Ma'mur da mala'ikun da suke ta ɗawafi da shi masallacin da su mala'ikun duk sunansa alamina. Ɗauko mun Sidratul Muntaha da Jibrilun da yake cikinta da mala'ikun da suka kewaye ta da shi icen na gol na demon, haɗa su ɗora su a can sunansu alamina. Ɗauki lauhu da ƙalamu na Allah ɗora su a can su ma sunansa alamina. Ɗauko min hijabai kaf ɗora sunansa alamina. Rana, wata, tauraro, girgije, ruwa, tsawa, walƙiya, iska, ɗora mun su a can sunansa alamina. Ɗauko alkursiyun Allah ɗora ta a can sunanta alamina. Ɗauko fadoji iri-iri na Allah ɗora su a nan sunansa alamina. Kan ɗauko al'arshin Allah ɗora mun ita a nan sunanta alamina. Wane ne bai ci arzikin Annabi Muhammadu ba? Ko akwai shi?
Babu.
Illa rahmatan, haka Qur'ani ya gaya mana. Ba mu aike ka ba sai dan ka zama rahama ga alamina. Alamina sama da ƙasa da abin da ke ciki sunansa alamina. Shi sa Allah ya tattara kowa sai ya tura manzon Allah. To kai dan uwa ka sake kai a same ka kai ba ka san annabi, ba ka ganin girman annabi, Allahn da i ƙirƙire shi ice ba ka maka a gona kujera ɗaya ce kai na biyawa. To yaya? Ai kaga in ba ni mahaukaci ba ne. Haka ne mana. In ba mahaukaci ba ne ni. Allah ya neman ruwan rahama, ruwan albarka ne in kishi. Ai ba su yi ba. Ai wajibi ne ka ji kana son annabi, ka rungume annabi, ka riƙe shi, kai masa salati, ka girmama shi. Duk wani wanda za ka ji ya ce kai kaza kaza nan, duk rabu da su. Ba gashi muna karanta ba, waɗannan da suke sun yi sallah Allah ya ƙi karɓarta, sun yi azumin an ƙi karɓa, zakka an ƙi karɓa, hajjin an ƙi karɓa, la ilaha illallah ta ƙi aiki. Saboda me? Saboda ƙin manzon Allah a zuciya. Kaga kenan shi wannan annabin idan baka sake ka tafi da shi ba, wani ina nuna ma kaza da kaza za ka yi, ai shi ba a to dama ba ce annabi Allah ba ne. Bawan Allah ne, dan bawan Allah, dan baiwar Allah. Amma abin Allah shi kaɗai ne ba irinsa, ba za a yi kamar sa ba. Kenan ba abin da ake faɗa, ba da wani ana faɗa wani abu. Wannan muke faɗa mu a tsarin addini, kuma ba ma shirka da Allah. Amma mun yarda shi Allah da yake haɗa kansa da annabi ba ne haɗa shi ba. Wani ya isa ce da annabi kai ne komai in ba Allah ba. To Allah ne ce kai ne komai nawa. Allah ya tara mala'iku, ya tara annaba ga baki ɗayansu. Sai ya ce wannan annabin nawa, manzo Allah kenan. Allah ya ce zan na haɗa kaina da shi, kuma shi kaɗai na yarda idan ya magana in ce ni Allah ni ne maganas. An gane? Kuma kayana kayansa ne. Wallahi mun karanta kissa annabawan nan 25 na Qur'ani, ba su ne ba kamar su ba, ai 313 ne gaba ɗaya. Amma sai aka ce waɗannan 25 na Qur'ani kaf annaban Allah ba kamar su. To duk waɗannan annaban 25 ba wanda ya taɓa tumbatsa ya ɗauki aljanna Allah ya bayar dan al'ummarsa sun wa Allah aiki sai annabi Muhammad. Idan ya zauna a fada sai ya raba aljanna kamar kosa da yara. Haka muke da manta ko yara da gyaɗa. Ka san dai gyaɗa ita ta fi komai arha. Ko ba haka yake rabon aljanna. Kuma da ya bayar sai Jibril Allah ya ce ka ba da aljanna, ai ba to shi ya bayar. Ko magana ta ƙare. Bisa wannan annabin wajibi ne ƴan uwa musulmi ne wannan ƙarshen zamanin, saboda san yana tafiya da mutane ba kaɗan ba. Wajibi ne musulmi ya tsaya iyakacin iyawarsa, an gane, ya riƙe wannan annabi saboda shi ne mafita a duniya, shi ne mafita a lahira. Allah ka samu dace. To Allah subhanahu wataala ce sawa'un alaihim astaghfarta lahum, ka nemo musu gafara wa'annan munafukan da suka zo gabanka aka ce ka nemo musu gafara suka juya. Allah ce to ka nemo musu gafara ko ma baka nemo musu gafara ba, Allah ce ba zan musu gafara ba. Me dalili? Annabi ya faɗa sun faɗa. Shi kuma annabi ka'idarsa in ka sake ya ce ka ce kuka ƙila wa ƙala da shi, sai Allah ce ku ɗauko diwanin wannan bawan nawa ku shafe shi daga biyayya ta domin ya saba ma aiki. Annabin ni na aiko shi, in ka saba min ni ka sabawa. Kaga magana ta ƙare. Yasa wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu. Wannan wani lokaci ne da Allah ya kawo mu, an gane, wallahi na mutuwa fiji'a, na kwacen imani. Yanzu kwacen imani ake, to ka riƙe imaninka. Ba kuma wani imani da za ka riƙe ka tafi salin alungun Allah fiye da ka tsaye da sallaka guda biyar gwargwadon iko. Wannan Ramadan ya zo, ka yi ƙoƙari ka yi shi, ka riƙe ƙaunar manzon Allah, shikenan ka huta. Kar ka ɗara ma duk wani sadaka sai kana da kuɗi, ko ba sai kana da kuɗi ba, da kuɗi za ka yi ta. Da Musa ce sun tafi ma'abota dukiya da kaza da kaza, cewa Allah ba san ya sanya muku abin da za ku sadaka ba, dukkan tasbihi sadaka ne, ai lala ba kai ce ba, to in ba ka da shi yi tasbihi. Ko almaji ne ce abin dan Allah sai ka ce subhanallahi wa bihamdihi, ya Allah gaba da Allah ba da ka ba shi sadaka, ka gane? To haka ake so kai. Yasa wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu. Allah ya ce kuma Allah ba zai gafarta musu ba. Inna Allah la yahdil qaumal fasiqin. Allah kaji wannan fasiki din ta kafiri ce, ta sauka akan Abdullahi bin Ubay da kuma iri irinsa duk wanda ya sake zuciyarsa ba ta karɓar annabi, to magana ta lalace. An shi sa Allah ce baya shiryar da mutanen da suke kafirai ne, kuma ga suna sallah, sallah ba ta amfani ba. Da ya rasu ɗansa na cikinsa, ya Rasulullahi, baba ya rasu, yana murna, ya ce ya kake dariya? Ce Rasulullahi, na yi murna. Abin da ya sa ne murna ya Rasulullahi, baba ne amma na san ba ya san ka. Ɗansa ba na cikinsa, yace shi ya ji daɗi da mutuwar uban da bai ja rai, bai irin dogon ran nan tare da annabi ba. Saboda kullum tunani ke Allah zai turo a kashe ubansa a cikin mutane. Sai kuma ya mutu, amma ya mutu bai na kin annabi. Sai annabi ya shiga ɗaki saboda karanci na manzo Allah, ya ɗauko rigarsa ta juma'a, ya ce a je a naɗe shi a ciki. Ka ji ba annabi wanda yake ƙin ka, ina ƙin annabi, shi ne ya ce wallahi sai ya ruguza gidan manzon Allah. Ba shi wa Aisha wannan shirin ba, ai za mu zo karatun ka ji yanda sai da gidan ya haka ya haka Allah ya riƙe gidan kyan ya tsaye da shi. Wannan annabi wannan abun ga wata mala duk mutane malam shi zaga wannan ya tsallako kan annabi, wani kan matansa, wani kan iyayensa, haka kawai. Abin da in ka faɗa ba zai ma amfani, me amfanin ka faɗe shi? Kuma kai an ce kawo mu hujja kwakwara a littafi da shafin ba ya kan ba, to me amfanin wannan abun? Kawai shi ke nan dan in ta sa mutane a yi ta surutai ana tsine mun ana waye, to ba mutane za su tsine ma, Allah ne ke tsine ma. Allah ba ga waɗannan ba, ka kai su ne ma kai a munafunci. To amma su ga su Allah ne yake tsine musu, ga su ga annabi. Ɗansa ije ice ta annabin nan ban taɓa ganin irinsa ba. Baban ta ce aka ba da rigarsa a nan na yaba ko zan samu albarka. Aka nannaɗe shi, aka nannaɗe shi a rigas. Aka fito za a yi masalla, annabi ce sai Abubakar ce wallahi ba za ka yi masalla ba. Umar ce ba Rasulullah, ai gaskiya sai dai mu yi malami, wallahi ba za ka yi wannan mutumin sallah ba. Ba mu taɓa ganin muƙiyinka a duniya munafikinka irin wannan. Annabi ce a'a, saboda ɗansa ya Rasulullah ai mana afuwa. Sai ga Jibril, Allah ya ce zan kai. Allah ya goyi da bayan Abubakar da Umar. Ya wannan baya san ka, me za ka yi masa kuma? Ka ga dai ga rigar manzon Allah an naɗe shi wannan rigar. Ba wala. Amma Allah ce ba ya taimako ba domin ya mutu yana kin annabi, mu ko ba za mu karɓe shi ba. Shi sa a nan Allah ce ko ka nemo ba gafara ko ma ba kai ba, Allah baya gafarta fasiki kafirin mutum. Haka magana ta kare. Wannan bijan kunne ne ga yan uwa, kada mutum ya je ya ji ana wasu maganganu akan annabi kaza kaza kaza, ka nemi ka musamman midiyan nan da ta yawa, ka shiga ka ga maganganu malam marasa kyau. Mutum yana yi wannan magana ba za ta tsere da kai komai ba. Ka tsaya iya abin da Allah ya ajiye ka. To tsaya ka ji, aka je aka rasa wani sahabi cikakke da zai man sallah. To annabi wayannan sun ce ba za su yi ba, ai sun ce ba zai ba. Allah ya ce kar ka yi sallas. Allah ya goyo da bayan Abubakar da Umar. Kaga annabi zai sallar sai koma buɗe a kalli wannan sahabi sai ce la rasulullahi, ni ban yi ma alwala ba. Ka gani? To na aka rasa mai masa, kai ka shi ne kai masa, sai aka haɗa irin irin su munafukai munafukai, annabi ce to ko ku yi sallah. Kuma ka san annabi dai ba zai bi wani sallah ba. Ka gani shi bai sallah ba kenan. To shi ne dalili, shi annabi Allah ya ce ka sallah ga ba shi bai man sallah ba, kuma wani bai isa annabi bi sallah ba, Allah ya hana. Allah ya ce in ka zo guba liman kai ne liman. Ko sallah aka fara in yi liman fita shi ya shiga shi ne Imam. Haka Allah ya tsara, annabi ce kar ka bi sai dai a bi ka, haka Allah ya ce masa. Wannan Allah yake ma wannan ta goma shin in ba shi ka riƙe ba akwai mafita? Duk wani abu da za ka riƙe in ba manzo Allah ka riƙe ba ka da mafita. To ka ji bayin da tsarin Allah yake akan annabi. Allah ka sa mu dace. Na'am.
هم الذين كفروا الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون.
To kaga gaba ɗaya sura fa akan munafukai take, har yanzu ba akan sa ake. Kaji Allah ya ɗauko sura ana ta magana a kansu, Dan kar ka sake ka faɗa wannan bala'i. Shi sa Allah ya faɗa ija kunne, isa ki jan kunne. Kar ku sake abin shafi annabi ku ce za ku yi da abu. Ko wannan ka jira magana kan annabi, ta ka ba shi waje. Ya yi tuntuɓe bala'i ya same shi, bala'in da bai iya cire kansa ba. Ka shiga wannan bala'in?
Na'am.
To ka ji dalili. To a nan Allah subhanahu wata'ala ya ce, humul ladina yaquluna, su ne wanda za a je yaƙi na Tabuka. Sai annabi ce to za mu je yaƙi tun daga Madina za a je Rum. Hirƙal sarkin Rum shi tara manzon Allah mutum 500,000 don ya yaƙi la ilaha illallah. Sai annabi ce to wannan yake da dama ya taimaki wanda bai da dama, ma'ana kana da doki biyu ka bai wani ɗaya kawo ɗaya.
Na'am.
To sai su wannan sun Abdullahi dan Ubay bin Salam, Ubay ibn Salul, sai suka koma gu ɗaya. Allah ya ce humul ladzi yaqulu, su ne suke cewa la tunfiqu ala man inda rasulillahi, kar ku ciyar da wa'annan talakan da suke gaban annaba yana cewa a ba su da wakai, kowa kai ya ba su. Kaji ba? Kuma musulmai ne suka koma can gudun suna kiran masu ɗan dama dama, masu ɗan kuɗi kuɗin, kar ku ci da waɗanda suke tare da manzon Allah. Munafunci ya yi ko bai ba?
Yayi.
Wa idan ba a ba su da wakan ba za a je yaƙi? To su tunanin su kenan. Kaga yanzu wanda suke wannan sifa yaya? Kaga Allah shi sa ya la'ane su. Hatta yan fadu har sai wai kowa ya watse an tafi kowa ya tafiyarsa. Sannan to sai Allah ya ce walillahi khaza'inus samawati wal ardi, ka gaya musu ka ce taskar samai kaf, ka san taska ne?
Yeah.
A ce ma duk abin da ya shafi sama wanda kake gani da wanda baka ganin sa da duniya, Allah ce da abin da ke kanta da ƙasanta na daji ko na gida ko na mutane ko na waye, Allah ce ka gaya musu nawa ne ba.
Na'am.
Har su da suke munafunta addinin namu su ma na ne, ni na halice su. Bijirewa suka yi, Allah ce ni ma na bijire musu.
La ilaha.
Dama haka ne, in ka bijire Allah bijire maka zai. In ka Allah biyayya sai Allah ya ma biyayya, haka tsarin sa yake. Dama haka tsarin Allah yake. Yasa ga wani abun sai Allah ya haɗa kansa da kai a wata ayar ko a wani hadisin.
Na'am.
Misali, ai Allah a hadisul qudsi ya ce da annabi ka ga al'ummata yunwa nake ji ba a ci da ni ba. Annabi ce da sahabbai Allah yana jin yunwa ba ku ba shi abinci ba. Sai wannan ce Allah za a bi abinci. To shi ya kirkiri abincin, ya kirkiri mutanen da za ci abincin, shi kuma sun san Allah baya ci baya sha ba yunwa ba kishirwa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kisa duk inda za ka ɗau Allah ba ka yake ba. Shi komai kai ba ka ci, Allah ba taɓa shi aji shi haka.
Na'am.
Saboda ba jiki ne da shi ba. Shi ko ba kamar iska ba ne kaɗa ka ji ya ɗan taɓa ka ba haka yake ba. Ka ga za ka ɗauke shi. Kai matsayinka na bawansa sai dai ka sallama maka yi biyayya ka kyautata.
Gaskiya ne.
An gane ai.
Na'am.
Sai sabar ka shahar Rasulullahi za a iya ci da Allah. Ya ce a ba ku gane ba, ga maƙocinku ina jin yunwa. To ka ji makaratun ba. Maƙocinka ina jin yunwa, abokinka yana jin yunwa. Da ka ciyar da shi da ka samu abun Allah. Amma Allah ya ce shi kuma za ka ciyar, a hadisin haka yake. Wata ruwa Allah ya ce ina tsirara ga shi ba ku ban kayan da zan sa ba. Ce a ya Rasulullah ce eh ga maƙocinka yana tafiya rigarsa a yage, wannansa da ya zauna sai ya tsirara. Ko ƙawarki tana yawo ko maƙociyarki kayanta sun fatattake, kina da sama da 30 a ninki a kwaba.
Gaskiya.
Ya kasa ɗaukowa ki bata. Allah ce da za ku wannan da kun same shi a gona. Yasa manzo Allah ce in kana yawan kyautar kaya, ran da kowa ita yi tsirara sai a baka kamfai. Allah ne zai ɗinka kamfai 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 kamfai. Ka gane ai?
Na'am Shehu.
Eh, ka san kamfai? Ɗan ƙaramin wando ne haka. Allah zai ɗinka su da yawa. Duk wanda yake cewa sai Allah ce a bashi sa. Kuma ka san dai wandon da Allah ya ɗinka da kumfa ya kono, a ce an baka ka sa shi, to alamar zaka shiga aljanna.
Gaskiya ne.
Yasa ake so ka ɗan yawaita ɗaukar ɗan tsumma ka bayar. Ɗauka ka bayar gwargwadon ikonka. Da ka ga wani abokinka kayan su sun fara fatattakewa, to kawai sai ka kiransa buɗa.
Na'am.
Wasu ‘yan kaya ne masu kyau ba, kanka ba su rubabbu. To ai ba ki kai ba so kake Allah ya baka ba, ka ɗauki shamaji ka bashi masu ɗan kyau a naka ɗan ƙwararawa ka ɗauka ce da Allah wannan gashi nan shikenan.
Haka Allah yake so. Wata ruwa ya ce ina kishirwa ba ku ban abin sha ba, ga maƙotanka nan ruwa ya gagare su, ka siya ka ba su, sai ka samu agun Allah. Duk wa'annan Allah ya farfaɗa ne dan bawan Allah ya tsaya in kayan to me Allah yake nufi? Annabi ya ce kaza Allah yake nufi.
Na.
Kaga an kai wannan zaka dace ko ba zaka dace ba? To wa'annan munafukai ne annabi ce ku taimaka za mu yaƙin Tabuka, suka ce kan ku ba su, ku ƙyale shi, ai talaka ne ba shi da mai ba su in ba ku bayar ba. Wasu suka bi shi, wasu suka dawo suka yi. Sayyidina Usman bin Affana da ya kawo dinariya mai dukan dinari 1000, ba tsaba ba kwandaloli ba dirhami.
Na. Na.
Annabi ijuya hannunsa a kuɗin ya tona iga har ƙasa irin ta ce wacce aka ce in an ɗauki ɗaya za ka ba da rabu'in dinari shi ne sadakinka, ƙwaya ɗaya a raba ta huɗu a ɗauki ɗin shi ne sadakinka. 1000 ya bayar, mata nawa za a aura da su? A zan ku ai da yawa a gari. To ai ko guda 10 ka ɗauko nawa za a aura da su, an gane? To 1000 ya bayar. Annabi ce Usman zo, ya zauna a gabansa, ya ce Allah ga Usman ga abin da ya ma.
La ilaha.
Allah bayan yau duk abin da Usman ya ma, Allah ka a kalli abu, a kalle shi da rahama kawai.
Mun gode.
Yanzu wannan ka zo ka zage shi, yaya? An yi barna ko ba ya barna ba? Na kusa da annabi, wanda annabi yake ƙaunarsa, yake son sa, ya ɗau ƴarsa i bashi ta mutu, iko bashi ya ta mutu, ya ce Usmanu wallahi kunya ka nake ji, ban da yadda zan baka, da ina da ƴata kai 100 wallahi ni kuma sai na aura ma ita. Allah ma ya ce in bai Usman ƴata.
Gaskiya ne.
Ai ka ga yaya? Sai ka kalle kawai sai ka jefa mun magana mara kyau, wai kai kuma musulmi ne, kawai ka je ka ji rediyo ko ka ji kaset, ba kaset ake ji ba, kaset ne fa za a ji kawai a koro maka karatun Allah.
Gaskiya ne.
Wanda yake kusa da annabi in baka san shi ba kai ka san wannan.
Na.
Ai duk wanda yake kusa da annabi in dai ba addini ne ya zarge shi irin wa'annan ba, ai sai dai ka nemi albarkarsa.
Gaskiya ne.
Shi ya riga ya gama, ya shiga cikin gidan annabi, ai kaga ya gama.
Ya gama.
Sirna Uthman bin Affana, annabi yana gida sai ga Abubakar ya ce salamu alaikum. Annabi ce Abubakar ne, shigo Abubakar, ga Aisha su Hafsa duk kowa matansa gashi.
Na.
Abubakar shigo, ce zauna nan Abubakar. Sai ga Umar, salamu alaikum Umar shigo, yazo zauna ga Hafsa.
Na.
Usman ce Usman ne ya ce kar ka shigo, tsaya.
La ilaha.
Annabi ce kowa ya gyara, shi ma annabi igyaggyara jikinsa. Ashe Aisha ta ji haushi, babanta ya shigo ba a gyara ba, amma ga Usman ya shigo an gyara.
Na'am.
Ta gane ai.
Eh.
Ita ma Hafsa ta ji haushi, babanta ya shigo Umar ba a gyara ba, amma Usman ya shigo ba yarsa a gidan an ji haushi, an gyara.
La ilaha.
Ya shigo annabi da ya zo ya ce Usman ne ya ce ya Rasulullahi, ya koma buɗe ya zauna.
Mun gode.
Annabi ya kalla ta gefen ido, shi ma ya kalli annabi ta gefen ido. Suna kunya junansu da Usman da Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai da ya tafi kowa ya tafi, sai Aisha ce ya Rasulullah muna da magana. Ya ce to Rasulullah ba ya shigo ba, inda kake haka kake a zaune, ko gyara ba kai ba. Ya ce eh. Sai aka yi mai Hamsa ta ce ni ma baki ga baba ya shigo ba, inda yake bai canja ba, amma Usman yana shigowa ya ce wai kowa ya nutsu, shi ma ya nutsu. Sai ya ce Aisha ta ce na'am. To ba ni ba, mala'ikun Allah suna kunya Usman, Allah da kansa ina jin kunyar Usman.
La ilaha.
Ya ba zan ji kunyar wanda Ubangiji na yake jin kunyarsa ba?
Gaskiya ne.
Ba ki ga da izo ma i kallon ta nan kalle ta nan. Haka Allah yake wa Usman bin Affan. Sai ka zo ka zage shi. In aka ci to kai me ma? Wani kaset baka ji yadda suke maka wallahi. Kuma in ka zo ka ce da mutum to kai wannan da ka zage shi sirikin manzon Allah ne, kuma ɗan uwan annabi ne na jini. Allah biya bukatun ku, Allah ya faranta muku, Allah ya sa an dace. Iyaye Allah ka musu albarka, wanda suka rasu Allah ka musu rahama, wanda ake tare su Allah ka ja kwanan su. Ku farma annabi alaihi salatu wassalam, salati 10 ga annabi.
ما محمد ما كان محمد.